Mai gida, lafiya haka kake ta rusa kuka? Me ya faru? Faɗa min. Me ya faru? Faɗa min, mai gida.
Ai dole kuka.
Me ya faru? Ya haƙuri ka gaya min me ya faru. Me i faru? Gaya min. Kake ta zuban min da hawaye, in ban san in ganka a damuwa, me ya faru?
In kin kirin mutu ko kuma in ce mu mutu da ke. To in babu ci, ya za a ka zauna a garau? Saboda Allah da Annabi, ni yanzu gaba ɗaya abin ya ihe ni. Gona ta ya ce ni aka yi wa gasa fari.
Mai gida, albishirinka.
Goro.
Ai jiya ina zaune, na gama share-share, na samu guri na zauna, sai na kunna rediyo. Kawai sai nake jin suna tallan wai wani abu, wai suna ba da bashi.
Wata ƙungiya.
Ƙungiya fa.
Eh, Mekas.
Nekas.
Eh, Nekas.
Nekas, wai suna ba da bashi.
To wane ne jagoran shi wannan ƙungiya ta taimakawa su kansu manoman akan harkar noman? Kuma yaya tsarin yake idan suka baka aikin noman ko suka baka harkar kayan noman, yaya za ka yi da kayan noman in kai su za ka ba su raba su baka, tunda an ce komai su za su baka, a ta iri su za su baka komai? To ni ya abin yake ne? Ga mun ya yake, ya kika ji?
Maganar haɗin gona, komai, hatta iri noman ma yi maka za a yi. Ba sai ka ba da kuɗi ba.
Ƙungiya ita za ta kawo tarabto a nome ka.
Eh, Ƙwarai kuwa. Na ji suna wai talla a gidan rediyo.
Wato shi Honorable Nuhu Baba Hassan shine jagoran Nekas, kuma shine yake wayewa da mutane kai matsana mu manoma akan cewa mu duƙufa mu karɓi wannan tsari. To ni ne a gaba. Domin ni iri na ma ba iri ne mai kyau ba. Iri na da na shuka ko na me inda ka san hannuna ko asiri aka mun oho. Gaba ki ɗaya ga gaba ɗaya yana fitowa da tsutsa. Yanzu kin san me za a yi? Cikakken bayani he a gurin ɗan kuda amini na. Ni wayata na kai caji.
Bara in ɗauko maka tawa.
Ɗauko mini aran taki in zan kaɗa mai kira in ji yanda za a yi.
A yanzu ma kuwa bara in ɗauko maka.
Amma haka kawai ina ta hirye-hiryen mutuwa. Sannu sannu, ina ta hirye-hiryen mutuwa. A'a, to alhamdulillah, kaga Allah ya taimake ni kenan. Alhaji Honorable Nuhu, ai mutumin kirki na ta. Ina ga ai ina ga 0 0 y 0 S
080 ko?
33665544. Bakwai dala. Hello? Hello? Na'am, ɗan guda ni ne. Ni ne nan, ni ne, ni ne. Eh, ni ne ɗan auta ne da Allah baka da nan. Okay, eh, ta mata ta ce wannan. Eh, ta tana caji. Da Allah wani labari na ji, wai wata ƙungiya ne kas. Eh, ana tallafa mutane da abubuwa. Au, kana gurin? Amma baka gaya mini ba? A da Allah gani nan zuwa, gani nan, gani nan. Oh, to, in na zo sai a mun bayani. Wato ana taimaka mutane a waye musu da kai akan harkar noman. Au, irin makara ba? Hada abin feshi. Hada tarabto za ta ba noma? Au, idan ka gama shi ne sai ka ba 50% ne? Oh, 50% ne, eh, to shi kenan ba komai. Gani nan. Kuɗi za ka ba su 50% ɗin ka sayar da hatsin, ko kuma hatsin za ka ba su, ko kuma kayan noman. Kayan noman! A to gani nan, gani nan, na gode, gani nan.
To shi kenan mai gida. Sai ka dawo, Allah ya tsare
Na tafi ne ka eh, na tafi ne ka
Da ka zo kana ta sharɓan kuka. Ah! Sai ka dawo mai gida, Allah ya tsare min kai. Ha kawai ka zo na kana ta sharɓan kuka. Ga abin nema ya samu. Ina muka ga ta zama, bara ka ganje in ɗauki tsintsiya in fara.
To ina kira ga ɗan uwana manoma na wannan jiha ta mu Yobe. Ina kira gare ku masu noma, masu harkar noma, masu noma abinci, masu noma dawa, hatsi, shinkafa, masara. To ku rungumi wannan tsari mai albarka wanda Honorable Nuhu Baba Hassan ya kawo na Nekas.
Domin wannan tsarin zai taimaka mana domin tattalin arzikinmu, domin tattalin arzikin nomanmu, domin tattalin arzikin gonakinmu. Domin wannan al'amari Honorable Nuhu Baba Hassan ya kawo wani abu ne mai kyau. Domin haka ya kamata mu rungumi wannan abu da kyau, domin ni da wata kartau uban noma wanda nake tura fatanya ta ta mun huɗa ita kadai ba tare da mutum ba. Ina kira a gare ku, ku danki wannan abun hannu bibbiyu, domin harka ce mu manoma da za a taimake mu. Kuma wannan abu tsari ne mai kyau, don haka kar mu ƙasa a gwiwa, mu rungumi abun nan